Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata yafi na rijiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Zayyana, wallafar Nazir Adam Saleh. Inda a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda Baba Ali bayan sun rabu da Farida yake ayyanawa a zuciyarsa akan cewar ya kamata ya bar wannan aiki domin ko wahalar banza yake yi. Ƙarfinsa na ƙarewa za a sallame shi, kamar yadda wani tsohon abokinsa da ke Ikko wanda yake masa tayin ya taho su fara sana'ar siyar da ƙwaya yake faɗa masa. Take kuma sai fara tunanin cewa ya kamata ya kira Farida in an jima da niyyar zai zo ya ɗauke ta. Idan ya ɗauke ta sai kai ta wani guri domin ya haƙe mata, in ya so sai ya gudu. A daidai wannan lokaci ne ya zo wani cunkoson motoci da ke unguwar Rijiyar Zaki, da ya zura hannayensa domin ya ɗauko sigari ya kunna, abin da bai taɓa yi a gaban ubangidansa ba tsohon kwamishina. Kawai sai hannuwansa suka ci karo da kuɗin da Farida ta bashi, take sai ya ji kuɗaɗen sun ɗauki sanyi ƙarau. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. A'a, wannan kamar yanzu kuka fito daga inji? Baba Ali ya ce sa'ar da ya riƙe ɗaya daga cikin takardun kuɗin da hannunsa na dama, yayin da yake tuƙi da hannunsa na hagu. Kamata ya ce kun yi ɗumi ba sanyi ba. Baba Ali ya kuma cewa da kuɗin cikin nishaɗi, sannan sai mayar da su cikin aljihunsa. Daga tafin hannunsa ke da wuya sai ya ga tambarin zanen da ke jikin ₦500 ɗin ya fito rangaɗaɗau a jikin hannayensa. Cikin mamaki sai Baba Ali ya goge tafin hannun nasa a jikin riga da zummar ya goge fentin, ga mamakinsa launin san bai ragu ba. Baba Ali ya sake yin murmushi kana ya mayar da hankalinsa kan tuƙin da yake, sannan ya ce, "Ha, 'yar banzan yarinyar nan ko injin buga kuɗi suke da shi ne a cikin gida? Na ga wannan ko bushewa ma basu ba. To duk tsayar ku dai sai na kashe ku." Da a ce dattijan mai cikakkiyar nutsuwa ne, da ya sha jinin jikinsa tun a wannan lokaci, domin gargaɗi ne na farko a gare shi, amma bai san hakan ba. A can ɗaya ɓangaren kuma, Kabir ya fito daga cikin motar tasa shuɗiya ƙirar Toyota, ya mayar da ƙofa ya rufe cikin burga. Sannan ya nufi farfajiyar jami'ar yana tafiya, yana wani irin tsalle kamar an sa masa dunƙulen tamola a ƙasan takalminsa. Sanye yake da wata ɗamammiyar riga mai dogon hannu farasol da ita, kamar auduga sai sheƙi take. Cikin ɗan abin da ya rage na hasken ranar wannan yammaci, a gaban riga an rubuta "Hug me" cikin harshen Turanci da wasu baƙin zane mai sheƙi. Baƙin wandon jeans ɗin da ya matuƙar dacewa da wannan farar riga, haka nan farin takalmin da ke ƙafarsa, game da baƙin tabaro ɗin da ke zaune ɗarab a saman doron hancinsa. Su suka kammala wannan kwalliya ta musamman ne domin ya samu damar karya zuciyar Farida. Kabir ya shafi gashin kansa wanda ke sheƙi sakamakon man da ya shafa masa, sannan ya gyara ‘'yan ƙananan sifikun da ke cikin kunnuwansa wanda ke ɗauko masa wani tattausan kiɗan zamani daga cikin wayarsa irin Nokia da ke cikin aljihunsa. Yana tafiya yana bin kiɗan da bakinsa, wata sa'ar kuma yana kwaikwayon waƙar da fito. Abin da ya dame shi babu, domin kuwa idan matsalar kuɗi ce, duk abin da yake so Hajiya za ta bashi. Mahaifiyarsa Hajji Habiba tsohuwar 'yar Kano Tujidda ce, haka kuma yanzu duk wata hanya da za ta kawo kuɗi tana ciki. Jita-jita kuma na ta yaɗuwa cewa wai 'yar damfara ce da kuma 'yan dabaru take samun kuɗinta, domin ma'abota iya tsegumi na unguwar sun ce ba su taɓa ganinta cikin talauci ba. Hakanan duk bayan wata 6 sai ta sayi motoci guda biyu sabbi kar, ɗaya tata, ɗaya kuma ta ɗanta ƙwaya ɗaya jal a duniya. Shi ma har yau Ba a san ubansa ba, daga Allah sai ita. Su da dama makwabtanta waɗanda gulmarsu tafi ƙarfin zuciyarsu sukan tambaye ta, wai shin waye uban Kabir? Wannan tambaya bata taɓa ɓatawa Hajjo Habiba rai ba, haka kullum amsar ta ɗaya ce, uban Kabir yana Sudan. Sannan a hankali yana tafe, yana fito kamar tsohon bature. Kabir ya ƙaraso tagwayen ɗakunan ɗaukar darasi, a nan ne suka yi kacibis da Safiya Kabir. Kwata-kwata bai ji daɗin ganin ta ba, domin yau ba ranar ta bace ba, kuma shi duk ya fara gajiya ma da ita, domin ta fiye naci. A Safiya duniya, daga ina haka? Kabir ya ce da ita da faffaɗan murmushin ƙarya, lokaci guda kuma yana duban ɗan siririn wuyanta. A zuciyarsa yana cewa, in ban da shirme na ma, ina ni ina wannan yarinya duk ƙashi. Duk zaman da suke yi da ita Kabir bai taɓa lura da ƙashin ba, sai jiya da Farida ta matso kusa da shi, ta riƙe masa hannayensa. Kai nake nema, Safiya ta ce da shi tana murmushi. Gashi kuma mun gamu, ya aka yi ne? Mu tafi cikin motata ko motar ka in faɗa ma. Safiya ta ce lokaci guda kuma tana shirin kama hannunsa. Cikin sauri Kabir ya girgiza kai sannan ya kubce hannunsa daga cikin nata ya ce, sauri nake yi, zan koma gida, Hajiya ce take nema na. Take Safiya ta haɗe fuska, haba Kabir, ya za ka min haka, rabona da kai fatun kusan jiya by this time? Ta ƙarasa maganar tata da turanci. Na ce da ke Hajiya ce take son ganina. Ki jira ni zan dawo na ɗauke ki in an jima da daddare, sai mu ɗan fita mu sha iska. Nan da nan fuskar Safiya ta washe cikin kwarkwasa, ta ɗora hannayenta iyaka, ta ce a tausashe, alƙawari? Eh, promise. Kabir ya ce game da gyaɗa kai, lokaci guda kuma yana Allah Allah ta ɗauke hannayenta da kan kafaɗarsa, domin ko Farida na hangensa garinsa yayi ƙasa. Bari na je sai na dawo. Kafin Safiya ta samu ta cewa tuni Kabir yayi nisa, Safiya ta bi shi da kallo cikin mamakin me yake faruwa ne. Wannan bai yi kama da Kabir ɗin da na sani ba, ta ce a cikin zuciyarta. Yana tafe yana waige-waigen ko zai hango ta. Kabir ya nufi inda motarsa take, ya riga ya sani babu abin da zai hana Farida zuwa, domin ya san ta gama kamuwa. Don haka yana zuwa sai ya buɗe ƙofar gidan gaba na motar ya zauna, kana ya bar ƙofar a buɗe yayin da ƙafafuwansa suke a waje. Sannan ya kunna rediyon da ke gaban motar, kiɗan zamani ya fara tashi a tausashe. Sannan sai wani mawaƙi mai ƙaton maƙogaro ya fara wani abu mai kamar ihu, wai a matsayin waƙa. Bai fi ko minti 5 da zama ba, ya hango ta ta nufoyin da yake. Numfashinsa ya ɗauke cak sa'ar da ya ga irin shigar da ta yi. Sauran kaɗan na cuci kaina, ashe bebin nan haka ta bala'in haɗuwa. Daga can nesa da shi Farida ta hange shi, farin ciki ya so ya mamaye zuciyarta, amma ruɗanin da yake addabar zuciyarta shi ya dakushe dukkanin wani ɗigo na farin cikin da ke cikin zuciyarta ta. Yanzu kam Farida ta riga ta gama yarda da cewa ba ta da lafiya, matsala ta same ta, tabbas ta san ta gamu da aljani. Ta sha jiya bakin ƙawayenta cewa aljanu suna hawa kan mata su ta wahalar da su. Mahaifiyarta ma ta sha yi mata faɗa kan barin gashin kanta waje ko kuma zama tsirara-tsirara, domin a cewar mahaifiyar tata wannan abubuwa su suke baiwa aljanu sha'awa har su hau kan mace sai ta buge ta cikin jama'a. Ta ki Farida ta ajiyar zuciya a tsorace, sa'ad da ta fahimci cewa idan ba wani ikon Allah ba, ita ma kwanan nan aljani zai fara bige ta. Na ta fara nadamar zuwa gidan ɗan daudan nan Amara domin yi mata zanen ƙunshi a kan tsirecinta. Farida ta riga ta san wannan ƙunshin shine sanadiyar wannan bala'in da yake faruwa a kanta. Dama mahaifiyarta ta sha faɗa mata cewa yawan fito da tsiraici a fili na cikin abin da ke sa aljanu su hau kan mata. Take Farida ta dubi tafin hannayenta da kuma bayansu, ba ta yi mamaki ba sa da ta ga zanen ƙunshin nan ya dawo rangada ɗaukar marma yanzu aka zana shi. Duk da cewa ta tabbata har lokacin da Baba Ali ya sauke ta, hannunta babu zanen ƙunshi ko guda. Farida ta yi matuƙar kyau a wannan yammaci, ita kanta ta sani, domin ka ɗauke ‘yan littattafan da ke hannunta, duk abin da ke jikinta sabo ne fil, tun daga kan riga da siket ɗin da mahaifiyarta ta sayo mata a London zuwa ga takalmin da ke ƙafarta. Kana ga ‘yan kunnayenta da sarƙoƙi kai, hatta alƙalamin rubutun da ke hannunta sabo ne, domin ɗazun nan ta siye shi. In ban da Farida ta riga ta san zanen ƙunshin da ke hannunta na aljanu ne, da sai ta ce shi ma ya taimaka wajen fito da kyawun nata fili. Kai, gaskiya yau kin yi bala'in haɗuwa, Kabir ya ce da ita, Sa'ar da Farida ta ƙara soyin da yake. Lokaci guda kuma ya rage sautin kiɗan da ke tashi a cikin motar tashi. Na gode, Farida ta ce da shi a tausashe. Gaskiya na ji daɗi da kwalliya ta taimaka kyau. A gaskiya ta yi min kyau. Zagayo mana ki shiga motar, Kabir ya ce da ita, sannan ya miƙa hannunsa ya buɗe mata ɗaya ƙofar ta can ɓangaren. A hankali Farida ta shigo cikin motar ta zauna, sannan ta rufe ƙofar. Shi ma Kabir ya rufe ƙofar ya kunna na'urar sanyi, kana ya dubi Farida. Ta lura da irin kallon da yake mata, don haka cikin bin umarnin sheɗaniyar ƙawarta Asma'u sai ta ɗan fara kwarkwasa domin ta ja hankalin Kabir ya so ta sosai. Tare da ƙariya kan haka da cewa, "I love you, Kabir." Take Kabir ya ji kamar ta watsa masa ruwan sanyi a zuciyarsa a wannan ɗan taƙin daƙiƙar. Sai ya ji ƙaunarta ta mamaye cikin zuciyarsa, amma iya wannan lokacin kafin shaiɗan ya maye gurbin ƙaunar da sha'awa. Daga nan idan mun tashi na zamu? Kabir ya tambaye ta yana wani ɗan limshe idanuwa. Sannan Kabir ya kai dubansa zuwa ga hannayenta domin ganin zanen ƙunshin da ke kansu. Take ta ce masa, "Gida mana, ba gida kace zaka kai ni ba?" Kabir ya dube ta ido da ido ya girgiza kai ya ce, "Sai mun fara biyawa ta gidan wani abokina kafin na kai ki gida, domin can za mu fi sakewa." Take Farida ta ji gabanta ya faɗi, bata ɗauka abin zai kai ga haka ba. Yaushe ma za a ce za ta biye shi gidan wani aboki? Ina ganin mu hirar mu anan zai fi kyau, Farida ta ce da shi a tausashe, zuciyarta na harbawa, tana tsoron kada ta ɓata wa Kabir rai. Take Kabir ya fara amfani da lafazin janyo hankalin Farida domin ta amince su tafi. Inda yake cewa, "Ina ƙaunar ki ne Farida, shi yasa na nemi ki bi ni domin in nuna miki yadda nake ƙaunar ki." A karo na biyu Farida ta ji gabanta ya ƙara faɗuwa. A hankali ta fara jin kamar ta fita daga cikin wannan mota. "Haba Farida, ba kya?" Kalmar ta makale a fatar bakin Kabir sa'ar da ya ga yanayin fuskar Farida ya sauya. Nan da nan Kabir ya kalli fuskar sa a jikin madubin motar a lokacin da ya hangi irin zanen kunshin da ke tafin hannuwanta rangadadau zane akan kumatunsa, kamar shi ma yi masa subukar aka yi a kumatu. "Kada ki damu idan ba kya son zuwa yanzu, ma je wata rana," Kabir ya ce da ita cikin sauri. A haukansa ya ɗauka abin da ya faɗa mata ne ya birkita kamanninta. Take Farida ta gyaɗa masa kai, babu magana, idanuwanta zuru-zuru a kan zanen fulawar da ke kan kumatunsa. Ganin har yanzu ba ta fara'a ba, sai Kabir ya ɗan rankwafa jikin kunnenta yana cewa, "Haba Farida, ki min murmushi mana ko na ji ɗan daɗi daɗi." Yana gama faɗin haka, Kabir yana neman ya wuce gona da iri. Take abin da zai faru ya faru. Wani hannu ne aka zuro cikin motar daga sama ya kifa wa Kabir mari. "Wayo Allah!" Kabir ya fasa ihu sa'ar da ya ga wani haske kamar wuta ya gifta kan fuskarsa. "Wayo, dan Allah ki taimake ni, za a kashe ni!" Kabir yana faɗa yana ƙwalla ihu, sannan a ruɗe sai ya buɗe ƙofar motar ya faɗo a ƙasa yana ta birgima a filin ajiye motoci na jami'ar Bayero. "Daga yau ka sake lalata 'ya'yan mutane, ja'iri lalatacce, an faɗa maka matata irin matan da zaka iya taɓawa ne?" Eh, wata kakkausar murya ta ce daga can sama, sannan aka sake kecewa da wata kakkausar dariya. Tsananin kaɗuwa da tsoro su suka hana Farida yin motsi, tana nan zaune akan kujerar motar kamar gunki tana hangen Kabir yana ta murƙususu. A daidai lokacin ne ta lura da wasu fararen abubuwa masu kama da ƙashi akan cinyarta. Hannunta na rawa, Farida ta ɗauki fararen abubuwan sai da ta ƙura musu idanu sosai, sannan ta gane ashe haƙoran mutum ne guda uku. Wannan shine yasa ta buɗe ƙofar motar ta zo ta sa Kabir a gaba tana ta iyo. Nan da nan gurin ya cika makil da ɗalibai, hadiman jami'ar masu gari da shara, aka zagaye Kabir an rasa mai taɓa shi. Can sai wani ƙaƙƙarfan dattijo mai shara ya matso ya tashi Kabir da ƙyar daga kan fuskarsa. Jini na zuba, nan da nan ɗaliban da ke zagaye da shi suka riƙe numfashi a razane. Sa'ar da suka ga bakin Kabir ya karkace, ya koma baya gashi babu haƙoran gaba. "Ku kama min shi mu shiga da shi can cikin makaranta ya masa addu'a. Ina zaton aljanu ne suka shafe shi," wannan dattijo ya faɗa. A can a ɗaya ɓangaren kuma, a bayan ƙatuwar sakatariyar gwamnatin tarayya da ke can Abuja, jama'a ne jingin maza da mata, kowa na sha'anin gabansa, wasu na ta sintiri daga nan zuwa can, suna ƙoƙarin neman kwatancen ofishin wanda suke nema domin neman aiki ko kuma maula. Haka nan a gefe guda, lemomin masu wayar haya a cikin rana sun yi sahu-sahu, jama'a har jerin gwano suke yi suna sayan katin waya da kuma buga wayar haya.
Don su samu zantawa da waɗanda suka zo nema. A cikin waɗannan mutane masu zuwa har da su Mama. Mama ta yi tsaki sa'ad da ta danna lambar ƙawarta Baby a karo na 20, ana cewa wayar a kashe take. Yaya Baby za ta yi min haka? Mama ta tambayi kanta a cikin damuwa. Mama ta zo sakatariyar ne ba don ta kira wayar haya ba, sai dan anan ne Baby ta ce idan ta zo ta kirawo ta za ta same ta gurin, daga nan kuma su wuce gidan nata honorable ɗin da zai ajiye ta a ciki. Mama ta sake danna lambar wayar Baby a karo na 21 cikin damuwa, domin idan har bata sami Baby ba, hakika ta shiga cikin matsala, don ko kuɗin da za ta komo Kano ba ta da shi. A daidai wannan lokaci ne wayar da ke hannunta ta ɗauki ƙara. Cikin sauri mama ta dubi lambar da ke kan fuskar wayar, ta ɗauka ma Baby ce. Ta yi tsaki sa'ar da ta ga ashe lambar Alhaji Bilyamin ce, matsolan saurayinta na Kano. Hello, menene? Mama ta ce da shi ya fusace, kuma faɗa-faɗa. Ba hankali, ba hankali, kada ki fasa min dodon kunne. Alhaji Bilyamin ne ya ce a can ɗaya ɓangaren. Kina ina ne? Na zo gidanku an ce min wai tun da sassafe kika fita. Na yi tafiya ne. Mama ta ce da shi ya tsine. Eh, na ji kin yi tafiya, kina ina na ce? Ni ganin ki nake sani. Ba za ka samu damar ganina ba a yau, jibi ma albarka, dan ni nan ina Abuja. Alhaji Bulyamin ya riƙe numfashinsa a can ɗaya ɓangaren ya ce, haba mama, ya zaki min haka, ya zaki yi tafiya ba tare da kin sanar da ni ba? A'a, yau ka ji ni da mutum. Mama ta ce a cikin wayar da kuma ƙaraji. Aure na kake yi ko kuwa zaman abin nan muke da kai? A'a, duk da babu ko ɗaya a cikin abubuwan da kika faɗa, amma ai ya kamata ki sanar da ni idan zaki tafiya. To ban yi niyya ba. Kai, ni fa kaga na gaji da hudda da marowatan mutane irin ka. ‘Yar motar nan ma ka kasa siya min ita, sai kawai ka zo ka dinga uzura min. Haba mama, me ya zafi haka? Ba na ci zan siya miki motar a cikin wannan watan ba? Haka dai ka ce, amma wa ya ga lokacin siyan? Mama ta ce game da tsaki, sannan tai kamar za ta katse wayar da take. Kada ki katse wayar dan Allah. Mama, yanzu yaushe za ki dawo to? Idan na ga kiɗin mota da kuma kashi a cikin banki na. To shikenan, babu komai. Alhaji Bilyamin ya ce da ita cikin sauri, ki dawo gobe sai in saya miki. Gaskiya ba zan dawo gobe ba, domin yanzu haka ma ina ƙofar Nikon Hotel, ina jiran wani dalin ɗina. Domin ya fito, ɗan majalisa ne wanda ya san abin da ake da kuɗi ba irin ka ba. Alhaji Bulyamin ya ji wani matsanancin kishi ya turnike zuciyarsa, kai ka ce wata matarsa ce ta aure. Amma gaskiya mama baki kyauta min ba. Yanzu duk irin wahalar da nake miki sai kin bi wani mutum har zuwa Abuja? Eh mana, idan ka ji haushi ka aure ni mana idan zaka iya. Alhaji Bulyamin ya ɗauke wuta na ‘'yan daƙiƙu sannan sai ya tausasa murya ya ce, Allah baki haƙuri mama, yanzu dai yaushe zaki dawo? To, nan da sati guda idan na ga 600,000 kuɗin siyan mota a cikin banki na, idan kuma na ji shiru, me yiwa har abada ba za ka sake gani na ba. Har abada fa kika ce? A ƙware kuwa, an gaya maka Kano garinmu ce? Ko ka manta ni ‘'yar asalin Gombe ce? A'a, zan turo miki kuɗin gobe, ki yi min text ɗin lambar asusun bankin naki. Yanzu kuma, dan Allah ina jiran ki, idan zai yiwu ma ki dawo nan da kwana 3. To shikenan, sai ka turo ɗin, mama ta ce da shi a yatsine, sannan ba tare da ta sake bashi damar cewa ƙala ba, sai ta kashe wayar, sannan ta dira ƙafa a ƙasa. Cikin murna ta ce, lallai abin da malamin tsibbin nan ya faɗa min gaskiya ne, dama sai da ya ce min, shi magani kaɗan kaɗan yake ci. Na fi wata 6 ina zuba mai magani yana ci abinci, amma matsolan ya kasa yi min ko da kyautar 40,000. Sai gashi yanzu a banza wai zai siya min mota? Duk ya wani ruɗe ya ɗauka ba zai sake gani na ba. Mama ke faɗin haka a cikin zuciyarta, sannan sai ta ƙudiri aniyar in har Alhaji Bulyamin ya saya mata mota, sai ta siya wa malamin ta mashin.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Dala muryar zamani.
To ba sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice, ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu shugaban gidan, ni Murtala Abdullahi Ɗan Sudu, Ɗan Sudu Nice, Nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.